Mun samu labari tabbatacce daga fuskoki daban-daban cewa an ga watan Shawwal a wannan ƙasa. A masarautar Kano mun samu labarin ganin wata a unguwar Jibrin cikin garin Tudun Wadan Ɗan Kadai. Haka an samu ganin wata a garin Garin Dinge a ƙaramar hukumar Gabasawa. Sarkin Ƙaraye ya tabbatar mana cewa an ga wata a Tsara a ƙasar Rogo cikin ƙasar Ƙaraye. Haka Sarkin Gaya ya tabbatar mana cewa mutane da yawa sun ga wata a cikin garin Gaya. Haka mun yi magana da Sarkin Funakaye a ƙasar Gombe, ya tabbatar mana da ganin wata a ƙasarsa. Kuma mun samu tabbacin labarin ganin wata a ƙasar Daura. A nan maƙwabta mun yi magana da Sultan na Zindar, ya tabbatar an ga wata a garin Damagaram da garuruwa da dama a wannan maƙwabciyar ƙasa. Sakamakon waɗannan bayanai da muka samu, mun zauna da malamanmu na Kano, mun karɓi fatawarsu, sun duba waɗannan bayanai ta fuskar shari'a da ilimi, kuma sun ba da fatawar tabbatar da ingancin ganin wannan wata na Shawwal. Saboda haka, insha Allahu, gobe Lahadi ita ce sallah ƙarama, wato 1 ga watan Shawwal, shekara 1446 bayan hijira, wacce ta yi daidai da 30 ga watan Maris, shekara ta 2025 miladiya. Alhamdulillahi. Abin da ya yi mana saura ita ce zakkar fidda kai, wato zakatul fitr, wacce sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ce da ta wajaba akan duk wanda Allah ya horewa ya fitar da ita. Allah ya horewa dukkan musulmi ikon yinta. Ku sani, ana yin zakatul fitr kafin a fita sallar Idi, kuma za a iya yin ta tun yau ko kuma gobe bayan sallar asuba kafin tafiya masallacin Idi yin sallah. Ana fitar da ita daga abin da mutanen gari suka fi amfani da shi na abinci, kamar irin su shinkafa ko masara ko gero da makamantansu. Ana kuma ba da